Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta amince da samar da wata cibiyar bunƙasa bincike a ƙasar nan. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ba wa masu saka hannun jari tabbacin cewa gwamnatin tarayya na ƙoƙarin kare su da kuma ba su kyakkyawan yanayi na saka hannun jari a cikin ƙasar nan. Fiye da malaman tsangaya 150 ne a jihar Jigawa suka samu shaidar kammala karatun sakandare na WAEC. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran NTA Hausa wanda ni Hassan Rabiu Bello zan gabatar. A zamanta na baya-bayan nan, Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta amince da samar da wata cibiya ko kuma hukumar kula da wato gidauniyar bincike ta ƙasa, inda ta kuma aminta kuma yi nazari dangane da dokar da aka sa ta ba da digirin girmamawa a jami'o'in Najeriya. Wannan dai na zuwa ne a zaman da majalisar ta yi na baya-bayan nan. Ga ci gaban rahoton.
Ministan ya ce bunƙasa damar cibiyoyin bincike a faɗin ƙasar nan zai taimaka wajen hanzarta cimma burin tattalin arziki na dala tiriliyan 1. Ya ce amfani da bincike, ƙirƙire-ƙirƙire da haɗin gwiwa zai samar da wata cibiyar ƙirƙire-ƙirƙire ta ƙasa da za ta dace da manufofin ci gaban ƙasa tare da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin jami'o'i, gwamnati da kuma masana'antu. Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta kuma amince da kafa Majalisar Kula da Bayarwa da Amfani da Digirin Girmamawa a Jami'o'in Najeriya. Hakan na da nufin magance matsalolin bayar da digirin girmamawa da wasu cibiyoyin ilimi ke yi ba bisa ƙa'ida ba, da nufin kare martaban ilimi, dawo da amincewar jama'a da kuma daƙile yadda ake bayar da irin waɗannan digiri ba tare da cancanta ba. Ƙarshen rahoton kenan.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ba wa masu saka hannun jari tabbacin ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take yi na tabbatar da ba su tsaro da kuma samar da kyakkyawan yanayi ta yadda za su saka jari a cikin Najeriya. Kashim Shettima ya bayyana haka ne a garin Lafiya na jihar Nasarawa a lokacin da yake gudanar da wani jawabi a taron da aka gudanar na masu saka hannun jari a jihar ta Nasarawa. A nan kuma ma'aikatar tsaro ta ƙasa ta yaba da bawa wato ministan tsaro na ƙasa Janaral Christopher Gwabin Musa wata ko kuma wata lambar yabo ta girmamawa da wato makarantar kula da masu aikin safiyo ta bashi, inda suka bayyana wannan a matsayin wata girmamawa da aka yi wa ma'aikatar ba shi kaɗai ba. An dai gudanar da wani ƙware-ƙwaren biki na wannan wato kyauta da aka ba wa ministan a ma'aikatar tsaro ta ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Ga ci gaban rahoton.
An bayar da wannan lambar yabo ne domin girmama jagorancinsa, sadaukar da kai wajen aiki da kuma gagarumin gudunmawar da ya bayar ga tsaron ƙasa a matsayinsa na ministan tsaro. A cewar cibiyar, an fara tsara bikin bayar da lambar yabon ne a watan Disamban shekara ta 2025, amma aka ɗaga shi gaba sakamakon buƙatar gaggawa na aiki da kuma tabbatar da an karrama irin bajintar da ministan ya nuna a lokacin aiki. Ma'aikatar tsaro ta bayyana cewa lambar yabon wata shaida ce ta jajircewar Janar Christopher Musa, ƙwarewarsa da aiki da kuma ƙoƙarin haɗin gwiwar rundunar sojin Najeriya wajen kare martaban yankunan ƙasar nan. Har ila yau, ma'aikatar ta sake jaddada ƙudurinta na ƙarfafa haɗin gwiwa da ƙungiyoyin ƙwararru kamar Cibiyar Masu Aikin Binciken Ƙasa ta Najeriya tare da amincewa da muhimmiyar rawar da suke takawa wajen ci gaban Najeriya. Cibiyar Masu Aikin Binciken Ƙasa wato Safiyo na ɗaya daga cikin tsoffin ƙungiyoyin ƙwararru da aka kafa a Najeriya. Asalinta ta samo asali tun a shekarar 1934 a lokacin da aka kafa ta, sai dai a shekarar 1960 ƙungiyar ta rikide zuwa Ƙungiyar Masu Aikin Safiyo ta Najeriya, kafin daga bisani ta zama abin da ake kira a halin yanzu Cibiyar Masu Aikin Safiyo ta Ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan.
A yayin da jihar Jigawa ke ci gaba da tsaurara wato ɗaukan matakai na ganin ta ƙara bunƙasa harkokin tattalin arziki a faɗin jihar, gwamnatin tarayya ta fara ɗaukar wasu matakai da za a gudanar da wasu nazari da kuma bincike a kan yadda ake rarraba wato kuɗaɗen shiga da ake samu a cikin ƙasar nan. A daidai wannan lokaci kuma shugabannin jami'ar nan da ke jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse sun yi kira da a samar da wasu hanyoyi da kuma ba su gudunmawa wajen ganin sun ƙara bunƙasa harkokin samar da ci gaba a wannan jami'a. Wakilin Musa Ni Labaran Salisu daga jihar ta Jigawa ya aiko mana da wannan rahoto.
Wata tawaga daga Hukumar Tattara Kuɗaɗen Shiga, Raba Kuɗaɗe da Kula da Harkokin Kuɗi ta Ƙasa, wato Revenue Mobilization, Allocation and Fiscal Communication, ƙarƙashin jagorancin Barista Imo Ikpan, ta fara aikin tantance bayanai a faɗin ƙasa a jihar Jigawa a wani ɓangare na ƙoƙarin tabbatar da adalci da sahihin rabon kuɗaɗen shiga a Najeriya. An tsara wannan aiki ne domin duba tare da sabunta bayanai da ake amfani da su wajen rabon albarkatun ƙasa tsakanin gwamnatin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi, daidai da halin zamantakewa da tattalin arziki da ake ciki a yanzu. Barista Ikpan ya bayyana cewa tsarin rabon kuɗaɗen shiga a Najeriya ya daɗe yana dogaro da wasu ƙa'idoji da ma'aunai da aka kafa domin tabbatar da daidaito. Sai dai ya bayyana cewa sauye-sauyen yawan jama'a, faɗaɗa ababen more rayuwa da sabbin ƙalubalen ci gaba sun sa ya zama wajibi a riƙa tantance bayanai lokaci zuwa lokaci. Ya ƙara da cewa sakamakon wannan aiki zai yi tasiri sosai ga tarayyar Najeriya, musamman wajen tabbatar da rabon albarkatu cikin adalci. A wani labarin kuma, mataimakin shugaban Jami'ar Tarayya da ke Dutse, Farfesa Ahmad Muhammad, ya jagoranci tawagar jami'an gudanarwar jami'ar wajen ziyarar girmamawa zuwa gidan gwamnati da ke Dutse. Mataimakin shugaban jami'ar ya bayyana cewa jami'ar na da ɗalibai sama da 22,000 a halin yanzu, ciki har da kusan ɗalibai mata 8,000. Sannan ya bayyana shirye-shiryen gina kan nasarori da aka samu a baya domin ƙara ɗaukaka jami'ar zuwa matakin ƙwarewa. Sai dai ya roƙi gwamnatin jihar da ta tallafa wajen magance wasu manyan ƙalubale da suka haɗa da faɗaɗa ɗakunan kwana na ɗalibai, samar da motocin aiki da kuma inganta muhimman ababen more rayuwa.
Regional planning architecture as well, sir.
Gwamnan ya tabbatar wa shugaban jami'ar cewa gwamnatinsa za ta yi la'akari da buƙatunsu tare da bayar da tallafi da ya dace domin bunƙasa ci gaban jami'ar. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya bayyana tsohon shugaban ƙasa Marigayi Umaru Musa Yar'adua a matsayin shugaba jarumi kuma abin koyi, musamman idan aka yi la'akari da kyawawan halayensa na son gaskiya da ci gaban ƙasar nan. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da aka gudanar da wani taron addu'a domin tunawa da shi bayan shekaru 16 da rasuwarsa. Wakilinmu daga jihar Katsina ya aiko mana da wannan rahoto.
Ana tunawa da marigayi shugaba Yar'adua, wanda ya rasu a ranar 5 ga watan Mayun shekarar 2010 kowace shekara, saboda jajircewarsa wajen yi ma ƙasa hidima da kuma sadaukar da kansa ga aiki.
Daga in muka dubi wannan bawan Allah, za mu ga abubuwan da ya tara, hatta waɗanda ba musulmi ba suna addu'a, suna ainihin begen irin rashin da aka yi na gwarzo shugaba wanda yake jarumi a wannan ɓangare.
اللهم إنا جئنا بك شفاء لهم فأشفنا فيه، اللهم بدله دارا خيرا من داره.
Gwamna Radda ya yi magana a kan salon mulkin marigayin, inda ya ce ya yi mulki da gaskiya da tawali'u yayin da yake amfani da damar iko cikin dattako maimakon son rai. Gwamnan ya yi na'am da gudunmuwar da marigayi shugaba Yar'adua ya bayar ga jihar Katsina, inda ya bayyana cewa mulkinsa ya yi tasiri sosai kan ɗora turbar ci gaban yankin. Ya ƙara da cewa halayen tsohon shugaban na ci gaba da zama abin koyi a gudanar da mulki bisa ka'ida, kuma suna nuna abin da za a iya cimmawa idan aka gudanar da mulki bisa tausayi da hangen nesa.
Ba wanda marigayi Yar'adua bai taɓa rayuwar shi ba. A nan dai wannan lokacin da muke, ƙarya ne. In ba a yi nan ba, an yi nan. In bai kama maka nan ba, ya kama maka. Ko ba komai ma dai ya gyara ma jihar.
Duk abin da muke yi a yanzu bisa tsarin da ya taho da shi ne muke yi.
A madadin iyalinsa, gwamnatin jihar Katsina da al'ummar Katsina, Gwamna Radda ya yi addu'ar rahamar Allah ga marigayi Shugaba 'Yar'adua, ya sa ya huta. Auwal Halliru, labarin NTA.
A ci gaba da ƙoƙari da take yi na ganin ta ƙara inganta harkokin ilimi da ma kawo sauye-sauye a ɓangaren, gwamnatin jihar Jigawa ta samu nasarar wato bawa wasu daga cikin malaman da ke koyarwa a tsangayu daban-daban a faɗin jihar ilimin karatun zamani, inda suka kammala tare da ba su wata shaida ta karatu da ke daidai da wato shaidar kammala karatun sakandare ta WAEC. Wakilin Musa ni Labaran Salisu ya ba mu rahoton cewa wannan na ɗaya daga cikin ƙoƙarin da gwamnatin ta jihar Jigawa ke yi wajen ganin ta shigo da malaman tsangaya cikin harkar koyar da ilimin zamani a faɗin jihar. Ga ci gaban rahoton nasa.
Shirin, wanda ya biyo bayan yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin Hukumar Ilimin Tsangaya ta Jihar Jigawa da NBAIS, ya sa sama da kashi 90 cikin ɗari na mahalarta samun 9 credits, wanda ya yi daidai da takardun shaidar WAEC da NECO, yayin da sauran kashi 4 cikin ɗari suka samu kiredit 8 daga cikin darussa guda tara. Waɗanda suka amfana da shirin, da dama daga cikinsu sun haddace Alkur'ani mai girma amma ba su taɓa halartar makarantar firamare ta zamani ba, sun samu horo mai zurfi a cibiyoyin karatu da ke Haɗeja, Gumel da kuma Dutse. Da wannan takardar shaidar, waɗanda suka kammala za su iya ci gaba da karatu a manyan makarantu tare da shiga harkokin jama'a sosai, har da tsayawa takarar muƙaman zaɓe. Domin nuna godiya da wannan shiri, waɗanda suka amfana sun baiwa Gwamna Umar Namadi lambar yabo ta ƙwarewa tare da kwamishinonin ilimin firamare da babban sakandare da Hukumar Ilimin Tsangaya. Gwamna Namadi ya bayyana wannan nasara a matsayin abin tarihi da ba a taɓa gani ba, sannan ya sake jaddada aniyar gwamnatinsa ta faɗaɗa shirin domin baiwa ƙarin alarammomi dama a faɗin jihar. Ya ce wannan shiri na ɗaya daga cikin manyan ƙoƙarin haɗa ilimin addinin Musulunci da na zamani domin gyara tsarin tsangaya da yadda zai taimaka wajen ci gaba mai ɗorewa.
Kuma wannan ya nuna mana cewar wannan program ɗin wani abu ne da ya kamata mu ci gaba da yin sa. So insha Allah a matsayin gwamnati za mu ci gaba da wannan program, za mu dora domin ba ƙaramar nasara wannan program ɗin ya ba mu. Kuma wannan ya nuna mana cewa wannan abin idan muka ci gaba da yin sa, to zai zame mana wata garkuwa a jihar Jigawa.
Wasu daga cikin waɗanda suka kammala shirin sun bayyana farin cikinsu, suna mai cewa shirin ya ba su damar iya karatu da rubutu cikin Turanci da Larabci tare da koyon dabarun amfani da kwamfuta na asali.
Mun tambayi masana tarihi, lalle sun ba mu tarihi a ilimi dai ba a taɓa wadda gwamnati ta tsaya ta kula ta kuma yi abin da ya dace irin wannan ba.
لما قام به في إرادته وإنشائه على هذا البرنامج المبارك الذي يؤهل للقراء الدهليزيين على شهادة ثانوية في اللغة العربية والدراسات الإسلامية. ونسأل الله تعالى أن يبارك فيه وآله ويطول بقائه وسلطانه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى. أخوكم آدم لمن دغنا، موالية غوري Local Government، ولاية جيغاوا.
Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
To masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga gidan talabijin na NTA Hausa. Kafin mu ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonni, sai ku dakace mu.
Ke ke da gaskiya, amma banki zai ce sarkin ki ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwarka? Ai budurwar za ta noke ne kawai ta nuna.
To jama'a, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. A wani ƙoƙari na tabbatar da wakilci na gari da samar da ci gaba ga al'umma, ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Katsina ta Tsakiya a jihar Katsina, Abdulaziz Musa Yar'adua, ya raba kayan tallafi ga al'ummar mazaɓarsa domin bunƙasa harkokin tattalin arziki a faɗin jihar.
Ga fassarar rahoton daga wakilinmu Sagir Awal.
Shirin tallafin, wanda ya karaɗe ƙananan hukumomi 11 na jihar Katsina, a inda aka raba motocin hawa 80, mashinan hawa 420, kekunan ɗinki 410, firij-firij guda 400, sai na'urar cire kuɗi na POS guda 100, keke napep 40, kekunan hawa guda 100 tare da garman noma na zamani 100 da sauran kayayyakin dogaro da kai. Gwamna Radda ya bayyana tallafin a matsayin aikin shugaba na gari wanda ke da zumman taimakawa al'ummarsa, a inda ya ce tallafin ya bunƙasa mutane a yankunan karkara, sannan ya yaba kan tsarin mulkin 'Yar'aduwa duba da irin gudunmawa da ɗawainiyar da ya gada a gidansu. A nashi bayanin, Sanata Abdulaziz Musa 'Yar'aduwa ya ce shirin na daga cikin alkawarin da ya yi wa al'ummarsa, a inda ya bayyana irin nasarorin da ya samu wanda suka hada da ɗaukar nauyin ƙudurori biyar kan harkar tsaro da harkar shige da fice a yankin Jibiya. Sannan ya ƙara jaddada aniyarsa wajen ci gaba da ba da irin wannan tallafin a faɗin mazaɓarsa baki ɗaya.
Kuka zaɓe ni a matsayin wakilinku a majalisa ta dattawa. Shekara 3 yanzu, abubuwan da na yi na wakilcinku, na farko da kwai ƙudurori kamar guda shida wanda na gabatar a majalisar dattawa, kusan guda biyar sun shafi tsaro. Bayan wannan, yanzu kuma Allah ya kawo mu wannan rana, cikin alfarmar da muke samu da kuma ba a taimakon Allah, abubuwan da muka tara, muka ga ya kamata mu zo kuma mu dubi al'ummanmu. Da kwai industrial napep guda 13, da kwai sababbin mashina guda 150, da kwai kuma tourist na mashin guda 260, da kwai firij-firij guda 400, da kwai grinding machine guda 400.
Shugaban jam'iyyar APC a jihar Katsina, Bashir Gambo Saulawa, jinjinawa shirin yayi, wanda ya ce hakan na nuna yarda da amincewa a tsakanin shugabanni da mabiya. Sannan ya kira ga sauran 'yan siyasa wajen yin koyi da irin wannan shirin, tare da kira ga 'yan jam'iyya da su kasance masu biyayya tare da yin dubi da irin wannan gudunmawar ga jam'iyyar. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
A jihar Gombe kuma, jam'iyyar APC a jihar ta fidda 'yan takara gabanin zaɓukan gama gari na shekara ta 2027. Wakilin NTA Hausa Emmanuel Akila ya rawaito cewar hakan ya faru ne a wani taron masu ruwa da tsaki wanda ya samu halartar dattawa da shugabannin jam'iyyar na ƙasa da ma na jiha. Ga ci gaban rahoton.
Tun da aka kafa jam'iyyar APC a jihar Gombe, tana fidda 'yan takaranta ne ta hanyar yarjejeniya duk lokacin da zaɓuɓɓuka suka karato. Taron masu ruwa da tsakin da ya fidda amintattun 'yan takara domin fafatawa da na wasu jam'iyyu a shekara ta 2027 ya kasance mai muhimmanci. Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya, wadda shine jagoran jam'iyyar APC a jihar Gombe, ya lissafta waɗanda suka yi dace daga cikin maniyyatan da suke neman tsayawa takara a mukamai daban-daban.
Senatorial akwai Gombe Central ko kuma Gombe South, mun yi itifaki a kan Honorable Jerry Joseph Damara. Gombe Central mun yi itifaki a kan DCP retired Ahmed Mohamed Deba. Gombe North akwai Muhammadu Inuwa Yahaya. Daga ƙarshe sai kujera ta gwamna, mun yi itifaki a kan Dr. Jamilu Isaka Gwamna.
Kazalika jam'iyyar ta fidda sunayen wadda suka yi nasara a matakin 'yan majalisar tarayya da na jiha. 'Yan takarar da suka yi nasara sun nemi goyon bayan sauran 'ya'yan jam'iyyar domin cimma nasara.
Shi wannan contest da ake daman ko ka samu ne ko kar ka samu, amma dukkanmu 'yan jihar Gombe ne duka, kuma ina jawo hankalinmu da a zo a mara mana baya.
Daga cikin waɗanda ba su yi nasara ba kuwa, wasu sun yi watsi da sakamakon zaɓen yarjejeniyan, suna masu ƙalubalantar sahihancin zaɓen da rashin cika Dukkanin ƙa'idodin zaɓe ta hanyar yarjejeniya. Yanzu dai abin jira a gani shine ko 'ya'yan jam'iyyar ta APC a jihar Gombe za su kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya tare da goyawa da suka yi nasara baya, ko kuma ƙalubalantar sahihancin zaɓen za su yi a gaban kuli'a. Lokaci ne kawai zai bayyana wannan. Ƙarshen rahoton kenan, Emmanuel Akila, labaran NTA.
Uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasir Idris, ta yi kira ga mata maniyyata aikin hajjin bana da su yi addu'a da kuma jajircewa wajen kula da irin abubuwan da shari'a ta gindaya, tare da yi wa jihar addu'ar samun zaman lafiya, nan kuma su kasance jakadu na gari a ƙasa mai tsarki ta Saudi Arabia. Uwar gidan gwamnan jihar Kebbi ta yi wannan kira ne a gare su a yayin da wasu daga cikin matan da za su tafi suka shiga jirage lokacin da ake ƙoƙarin ɗaukar su zuwa ga birnin Jidda. Wakilarmu Hassana Abubakar Koko na ɗauke da ƙarashin rahoton.
An fara jigilar mahajjatan jihar Kebbi masu niyyar zuwa ƙasar Saudiyya, lamarin da ke nuni da fara aikin hajjin shekarar 2026 a jihar. Da take jawabi a wajen taron bankwana da maniyyatan, uwargidan gwamnan jihar Kebbi Hajiya Zainab Nasir Idris, wadda matar mataimakin gwamna Hajiya Aisha Umar Tafida ta wakilta, ta shawarci mata mahajjata da su kasance masu yawaita addu'o'i ga kansu da jihar Kebbi da kuma ƙasa baki ɗaya, tare da amfani da wannan dama ta ibada yadda ya kamata. Ta kuma tabbatar musu da ƙudurin gwamnatin jihar na ci gaba da tabbatar da jin daɗinsu, wanda ya haɗa da masauki, abinci, sufuri da kuma kulawa da lafiyarsu a yayin zamansu ƙasa mai tsarki.
Ibada ce wadda sai wanda Allah ya ba iko. Idan ka saukar da wannan faralin, to ka sani cewa Allah baka iko ne, ba dubaran ka ba ne. Ikon Allah ne da yardarsa. Ka samu wannan dama, ka je ka yi ibada, kuma ka dage ka yi ibada mai kyau saboda ka samu karɓaɓɓiya.
Shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi, Alhaji Faruku Aliyu Enabo, ya yaba wa uwargidan gwamnan Hajiya Zainab Nasir Idris wajen tallafawa mata mahajjata da muhimman kayayyakin da suka haɗa da atamfofi, hijabbai, sabulan wanka da na wanki da sauran kayan buƙatu, tare da samar musu da abinci a sansanin kafin tafiyarsu.
Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi da irin wannan ɗawainiyar da aka yi. To wannan muna ƙara jinjina da godiya da irin wannan hikima da irin wannan alheri da aka saukar suwa ga al'ummar jihar Kebbi, ga alhazan jihar Kebbi.
Wasu daga cikin mata mahajjatan sun nuna godiyarsu ga gwamnatin jiha bisa wannan tallafi, tare da yin addu'ar samun nasarar aikin hajjin.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, kuma mune musu fatan alheri.
Ubangiji Allah ya kai mu lafiya, mai da mu lafiya cikin iyalanmu.
Mahajjatan farko sun fito ne daga ƙananan hukumomin Aliero, Bunza, Koko Besse da Kalgo. Daga birnin Kebbi, Hassana Abubakar Koko, labarun NTA.
To za mu leƙa kuma ɓangaren wasanni domin jin irin abubuwan da ake bugawa a wannan ɓangare.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ranchers Bees ta sha kashi da ci 1-0 a hannun ƙungiyar Sporting Lagos a wasan farko na Super League, amma kocin ƙungiyar Ahmad Ahmad ya bayyana cewa ƙungiyar a shirye take ta dawo kan ganiyarta a wasa na gaba. Bayan wannan rashin nasara, kocin ya amince cewa sun duba kurakuransu tare da yin gyare-gyare kafin karawarsu a wasa na gaba da Inter Lagos. Yana mai cewa, "Mun ga kurakuranmu kuma mun yi gyara, mun sake nazari inda muka yi kuskure tare da ƙoƙarin nemo hanyoyin gyarawa. Don haka tabbas za mu fito da sabuwar dabara a ranar Laraba," in ji kociyan ƙungiyar. Yanzu haka da Ranchers Bees za ta yi ƙoƙarin dawa da ƙwarin gwiwarta a gasar yayin da za ta kara da Inter Lagos a wasan gaba na Super 4. Ƙarshen fasar rahoton kenan.
Tumadala, yanzu kuma za mu leƙa ɓangaren ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kuda.
Madalla Hassan Rabi Bello, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Ƙasar Amurka da kuma Iran na dab da sanya hannu kan wata yarjejeniya da za ta kawo ƙarshen yaƙi da kuma batun ƙera makaman nukiliya.
Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. Amurka na sa ran Iran za ta mayar da martani kan muhimman batutuwa cikin sa'o'i 48, sai dai rahoto ya ce har yanzu ba a cimma wata cikakkiyar yarjejeniya ba, amma wannan shine mafi kusanci da ɓangarorin suka kai ga cimma matsaya tun bayan fara yaƙin. Yarjejeniyar da ake shirin yi za ta sa Iran ta dakatar da ƙara inganta sinadarin nukiliya, yayin da Amurka za ta cire takunkumi, sannan ɓangarorin biyu su sassauta ƙuntata zirga-zirga a mashigar Hormuz. A wani ɓangaren kuma, an buɗe rumfunan zaɓe a ranar Alhamis a zaɓukan ƙananan hukumomi na Birtaniya, waɗanda ake sa ran za su ƙara matsin lamba ga Prime Minister Keir Starmer tare da nuna ƙaruwar masu tsatsauran ra'ayi. An buɗe rumfunan zaɓen da ƙarfe 7 na safe a duk faɗin Scotland da Ingila a wannan zaɓen, wanda shine babban gwajin zaɓe mafi mahimmanci ga Starmer tun bayan gagarumin nasarar da ya samu a zaɓen gama gari na Yulin shekara ta 2024, wanda ya kawo ƙarshen shekaru 14 na mulkin jam'iyyar masu ra'ayin riƙau. Ƙarshen rahoton kenan. Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Hassan Rabi Bello, gare ka.
To a gaida Ahmad Umar Kudan da labaran ƙasashen ƙetare, sai kuma hasashen masana yanayi don ganin yadda gobe Juma'a 8 ga watan Mayu za ta kasance. Da masu kallon mu, duka-duka iya labaran da muke ɗauke kenan da su a wannan yammaci, sai dai kada ku manta, kamar kullum labaran namu za ku iya samun su a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma YouTube a koda yaushe kuma a lokacin da kuke buƙata. Suna na Hassan Rabi Bello, ku ci gaba da kasancewa gidan talabijin na NTA Hausa. Kwana lafiya.